Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Aisha Buhari ta cancaki Pantami kan rashin ɗaukar mataki akan masu sukar mijinta. Uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta caccaki masu taimakawa Buhari kan harkar yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, cewa wai ba sa kare mijinta daga hauragiyar social media. Aisha ta caccaki ministan sadarwa Ibrahim Pantami, inda ta ce babu abin da yake yi sai cika baki, amma ya ƙi dakatar da yadda mutane suke caccakar mijinta a kafafen yaɗa labarai. A dalilin sakacin Pantami da masu taimakawa Buhari a harkar yaɗa labarai, sai kaga an shiga shafukan yanar gizo ana caccakar Buhari, amma ba za su iya cewa komai akai ba. Shi kansa Pantami da yake shine ministan sadarwa bai komai akai ba. Babu yadda za a yi a samu ci gaba a ƙasa idan kowa zai fito ya yaƙo magana yadda yake so akan shugaban ƙasa kuma a yi shiru ba a hukunta shi ba. Amma idan abin da bai taka kara ya karya ba ne ko ma bai shafe su ba, sai a yi ta yaɗa shi ana mai da martani, amma suka Buhari bai zama wani abu ba. Nan nan bayan zaɓen Bayelsa, PDP suka fito suka soki tsohon shugaban ƙasa cewa suna zargin sa da yi wa APC aiki. Kwatsam sai fada shugaban ƙasa suka fito suna maida wa PDP martani. Ina ruwansu da PDP? Ai bai kamata a ce komai ba. Sun ƙyale Buhari ana caccaka sa yadda aka ga dama a social media. Sannan kuma duk a haka ne aka riƙa fitowa ana yaɗa ƙarerayin wai Buhari zai yi aure, kuma ba a kama masu yaɗa wannan ƙarerayi ba. Aisha Buhari ta yi wannan magana ne a wata hira da ta yi da gidan talabijin na TVC. Aisha tana yin bayani ne kan nuna goyon bayan daga ƙudurin neman kafa dokar da za a yi wa rubuce-rubuce a yanar gizo wato social media iyaka da hukunta duk wanda ya rubutun ɓatanci kan wani. 'Yan Najeriya da dama sun yi tar da wannan shiri na gwamnatin Buhari, inda suka riƙa cewa ana so a yi haka ne don cin zarafin 'yan Najeriya da damar da dokar ƙasa ta ba su. Da na subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.